Mutum 20 suka kashe tsakanin jiya zuwa yau. A cikin babu wanda ya sallah, matan mu na can wulakance, ba wurin zama.
Sallah babu, sallah babu, to ma za kai sallah saboda yanayin da muke ciki. Don haka muna neman taimako gwamnati don Allah ta samu hannu. Haza.
Muna neman tsaro. A ce yankin nan ne a garin Fegin Mahe gaba ɗaya ba kaki ko guda. Kundumau, Tsuna, Kanawa, Gora, Lahiya, Bita, Adda, duk ba kaki ko guda a yankin nan. Gashi nan duk yankin nan ne gaba ɗaya ruwan Borot ba kaki ko guda. A kashe innaka, a kashe babanka, hatsi naka in ka noma a zo a ɗauke, hatta da gishiri, magi, tiyar taki wadda zaka zo babu. Sun anshi ka sawo a je ka je ka zo ka dawo su taro su anshi. In ka ce baka ba su kashe ka, sun kashe banza.
Ba mu son titinta, ba mu son ruwan sha, ba mu son karatu, duk ba muna neman ta ba mu tsaro don Allah don Annabi. Kullum ana kashe mutum sama da 20, 30 garin mu, a ɗauka mata a masu fyaɗe. Mun sai da za mu ce yanzu ma wallahi ma gawawaki na can mun baro, ba mu su muna can mun baro ga ruwan mu. Gawawaki na can ba su a da muka zo mu san halin da muke ciki ba. Don haka don Allah don Annabi, gwamnati ta yi muna adalci ta ba mu tsaro don Allah.
A masu kallon mu a halin yanzu, waɗannan dandazon mutane da kuke gani, dandazon mutane ne da suka fito daga Fegin Mahe, kusan za a iya cewa daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau kenan, waɗanda sun yi tokonsu da kwarkwatar su, maza da mata, suka yi jerin gwano kusan tun daga Samaru muke tare da su har zuwa ƙofar Government House da ke nan birnin Gusau. Kuma suna bayyana ra'ayinsu ne dangane da halin kunci na rashin tsaro da suke ciki, wanda sun ce ba sa iya noma, ba sa iya zuwa gonakinsu, kuma yanzu haka akwai gawawwaki na 'yan uwansu da aka kashe waɗanda sun ma kasa zuwa su ɗauko waɗannan gawawwakin. Suna kira ga gwamnatin jihar Zamfara ne da hukumomin da abun ya shafa na dangane da tsaro da su kawo musu agaji na gaggawa na halin da suke ciki a wannan gari na Fegin Mahe da sauran ƙauyuka da suke a wannan gari. Ga su nan suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu, kuma za mu bi su ɗaya wasu daga cikinsu domin mu ɗauki irin waɗannan ra'ayoyi nasu wanda suke bayyanawa kai tsaye, suke kira ga gwamnati da cewa su ba sa buƙatar titi ko ruwan sha ko ma ilimi ga 'ya'yansu ko makarantu. Su suna buƙatar kawai gwamnati ta tabbatar da tsaro domin su samu su yi noma, su iya ci da kansu, su kuma kula da haƙoƙan da suke kansu. Ga dai irin ra'ayin da muka tattauna.
Billahi minash shaitanir rajim. Sunana Awwal Sama'ila Fegin Mahe. Ni nan wurin na fito da garin Fegin Mahe, yankin ruwan Borowat. Muna cikin yanayi marasa kyau. Muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu da tsaro. Ba mu gwamnati muna neman alfahari gare ta. Ba mu son titinta, ba mu son ruwan sha, ba mu son karatu. Duk ba muna neman ta ba mu tsaro don Allah don Annabi. Kullum ana kashe mutum sama da 20, 30 garin mu, a ɗauka mata a masu fyaɗe. Mun sai da za mu ce yanzu ma wallahi ma gawawaki na can mun baro, ba mu su muna can mun baro ga ruwan mu. Gawawaki na can ba su a da muka zo mu san halin da muke ciki ba. Don haka don Allah don Annabi, gwamnati ta yi muna adalci ta ba mu tsaro don Allah, ta ba mu tsaro. Ba mu noma kuya ko ɗaya ba, muna cikin yanayin marasa kyau. Don Allah a gaje mu, gwamnati a gaje mu don Allah. Wannan gwamnati mai adalci, ba mu son komi ga gwamnati, ta ba mu tsaro don Allah, ta ba mu tsaro don Allah, ta taimaka.
Zaman lafiya muke buƙata, gwamnati taimaka mu da jami'an tsaro saboda sun hana mu noma, sun hana mu noma gaba ɗaya, babu shiga babu hita a wannan yanki namu na garin mu Fegin Mahe. Don haka muna neman agaji ga gwamnati taimaka mu don Allah. Noma ba mu yi, ba mu yi gaba ɗayan ta'adda sun rufe gari, ba shiga ba hita, suna saran gambunan mu, ɗakuna gaba ɗaya da takuna da mi duk abin da ke ciki da rayuka suna ɗauka, kinafin wacce boro ba suna yi. Don haka muna neman taimako agaji ga gwamnati a yanzu. Sallah babu, sallah babu, to ma za kai sallah saboda yanayin da muke ciki. Don haka muna neman taimako gwamnati don Allah.
Zama ba mu da kwana, ba mu da komi, abincin da muke ci ba shi, komi namu ba shi, sannan ba kwana, kullum ana sa mu, ba mu da abin da za mu ci ba sun hana, kuma sannan noma da za mu yi ba a barin mu, ba a barin mu noma, sun koro mutane, an koro mu, ba mu zama, ba mu zama, ba mu cin komi yanzu,
Neman ruwan sha,
ba mu da zama ko.
Neman ɗauki mutanen Rawat Fegin Mafe a daren jiya bale sun zo nan garin Fegin Mafe sun kashe mutane fiye da 20. Tun jiya muke kwance cikin dawoyi, ba raman mu fito mu zo mu samu wuri mu je mu laba. Sun bi mu cikin daji suna harbe mutane, mutum 20 suna kashe tsakanin jiya zuwa yau. A cikin babu wanda ya sallah, matan mu na can wulakance, ba wurin zama, suna can wulakance cikin matan mu gaba ɗaya da mu suwa, ba wanda ke zanne hankali kwance wuri guda. Gaba ɗaya an tawo mu da hankaluka, wani mun shekara wajen nawa biyar muna haɗin kuɗaɗe muna ba ɓalan nan kullum kullum, shekara 13 ba mu da zaman hankali, ba mu da kwanciyar hankali. Mu ne mu kwana nan cikin dawa, mu kwana nan ga haki, mu kwana ko ina wulakance. To jiya a tashi yau an kashe mutum wajen 20, kuma a yanzu haka ɓalan na can kwance, suna can ba ramar mu koma can da Fegin Mafe zo ta gabas ruwan Ɓorawat. Muna neman ɗauki da ma'aikata don Allah taimaka mu a samun ma'aikata a garin Fegin Mafe, a taimake mu don Allah, muna neman ɗauki na.
Muna neman tsaro a ce yankin nan ne a garin Fegin Maye gaba ɗaya ba kaki ko guda. Kundumau, Tsauna, Kanawa, Gora, Lahiya, Bita, Adda duk ba kaki ko guda a yankin nan. Yanzu ruwan Boro gaba ɗaya ba mu da kaki ko guda, ɗan kaki ko guda ba mu da. Garuruwa ana kaiwa, mutane suna cewa mu barayi ne, kuma barayi ne suna kashe mu. Sun kashe gawa, yanzu haka akwai gawa wadda an kashe kuma an hana mu muruhi, an hana mu ɗauko gawa kuma an hana mu ruhi. Ƙasa muke takuwa muka zo nan ne. Muna neman adalci, gwamnati dan darajar Allah a taimaka mana, a taimaka mana a bamu jami'an tsaro mu je da su. Dan darajar Allah gwamnatin ga mai adalci, taimako mu adalci, taimako mu ji wannan taimako. Dan Allah da muna neman agaji gare ku. Gwamnatin ga muna neman tsaro kawai muke nema gare ta, dan Allah da a taimaka. Kaki ko guda bamu da shi a yankin nan. Gashi nan duk yankin nan ne gaba ɗan ruwan Borot ba kaki ko guda. A kashe innaka, a kashe babanka, hatsi naka in ka noma a zo a ɗauke, hatta da gishiri, magi, tiyar taki wadda zaka zo babu. Sun anshe, ka sawo a je ka je ka zo ka dawo su taro su anshi, in ka ce baka ba wasu.
To alhamdulillahi, wannan matsala za mu yi magana da shi ciyaman yanzu, shi ciyaman na Gusau Local Government, za a san matakin da za a ɗauka gare ku. Wannan abu ne mai sauƙi zuwa gare mu. Ciyaman na local government shine ke da hurumin da zai yi waɗannan abubuwa. In Allah ya so ya abu ya yi ƙarfin shi, shine jiha za ta shigo. Don Allah, yadda muka zo wannan gwamnati, muna son kowa ya samu zaman lafiya. Kun sani gwargwado abin da ake yi an yi kuma ana cikin yi. Amma yanzu zan kira ciyaman shi Abakar Imam, zai ku samu wani wuri ku yi magana da shi, abinda kuka kai ƙarshe gare shi za ku ji, kuma gwamnati Allah ya so za ta shiga ta yi wani abu. Don haka wannan abu zahinmu ne, zahinku ne. Don al'ummar jihar Zamfara suna ƙarƙashin gwamnati, kuma gwamnati tana iya kai ta, kuma kun ga jami'an tsaro kuma suna iya kai su. Don haka wannan abu ne mai sauƙi. Kai ciyaman namu ko na wannan tawaga, ka ƙara haƙuri, ka sa halina game da alƙawali. In Allah so zan ɗauki alƙawali in haɗa ku da ciyaman, kuma shi ciyaman in Allah so za a ɗauki mataki kahin ku koma gida. Ba wai ku koma ba, kahin ku koma gida. Shi ciyaman na Gusau Local Government zai ɗauki mataki, kuma in Allah ya so, a'a ba wai kowa ya yi magana ba, ai maganar dai guda ce. Me ake biɗa? A'a, saurara ka ji, ai in shi mun ba ku daman mutum guda, in Allah ya so gwamnati tana saurara. Don Allah ba haka ake tsari ba, don Allah kai haƙuri. In ka ce kowa ya yi magana, kowa yana da magana. Ai ciyaman ya yi magana. Zaɓa har ƙaramin hukumar Gusau, har zuwa jiha, har zuwa zone. Da haka na san waɗanda a cikin wannan tahiya. Da haka don Allah ku bar mu, yanzu zan kira ciyaman in ce ya zo nan, sai a samu wani sansani ku je ku zanna da shi hankali kwance. In Allah ya so za a saurare ku. Kuma mai girma gwamna yana ba ku haƙuri, kuma ana maku jaje na wannan abu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV,
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.